Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mutanen duniya mai albarka, muna muku fatan alkhairi. A yau za mu yi bayani ne akan auren mai suna Maryam da mai suna Nazifi. A duk mai suna Nazifin da ya auri Maryam ko Maryam ɗin da ta auri Nazifi, to ga yadda rayuwar auren zai kasance kamar haka. Na farko dai, insha Allah za a samu wadata a cikin wannan zamantakewan aure. Amma ina ba mu wannan ma'aurata su yi haƙuri, domin wani lokacin za a dinga ganin ba a samun fahimta tsakanin ma'auratan, amma kuma akwai soyayya da matsanancin kishi a wajen matan. To su ci gaba da haƙuri, kuma aure ne mai wadata da dukiya. Kuma za a dinga yawan baƙi, musamman da zai yana yin baƙi, daga yayi baƙi sai a dinga ganin baƙi in sun zo ɗawainiya ne, shi kuma daga lokacin da baƙi su zo ma sai ya ga ya fi samun kuɗi. Wannan aure akwai wadata kuma da ana samun yara, ana samun yawan haihuwa. Sannan kuma aure ne da ake tara kaddarori, wanda ko da mutum ya kulle ɗaki ne, insha Allah za ka ga an zo an ƙwanƙwasa, an zo mai da sabgan samu. Shi da mutum ya fita da kai ya fita, duk yanda yake kawai za ga arziki na bin sa ne. Haka yake shi wannan aure yana da wadata kuma ana tara dukiya, sai dai ana buƙatar mutum ya dinga yawan dafa'i. Saboda in mutum baya yawan dafa'i, dandanan maƙiya sai su jefe shi saboda shuhura da ɗaukaka da yake ciki, musamman wanda yake harkan waƙa, malinta da sauransu. Ɗan kasuwa ma zai iya yi, amma gaskiya sai ya tsaya da dafa'i, idan ba haka ba za a jefa kasuwancin. Amma wanda yake sana'a hannu da harkan malinta, harkan aikin gwamnati da sauransu, to za su fi jin daɗin auren. Sannan kuma masu buƙatar a bincika musu nasu auren, su ma za su iya tuntuɓar mu, ko masu buƙatar don samun buɗi da ɗaukaka, akwai auren ma'aikatan gwamnati, akwai auren 'yan siyasa, akwai auren malamai, akwai auren 'yan kasuwa, akwai auren masu sana'a hannu. To duk dai sana'ar da kake, insha Allah in ka kira za mu gaya maka matan da take daidai da wannan sana'a wanda za ka samu ɗaukaka a ciki. Sannan kuma masu buƙatar fassarar mafarki za su iya tuntuɓar mu su ma. Sannan masu buƙatar fassarar tafin hannunsu za su iya tuntuɓar mu, za su iya kiran mu su gaya mana zanen hannunsu mu fassara musu, ko kuma su turo mana ta WhatsApp, insha Allah za mu fassara musu abin da Allah ya sanar da mu game da tafin hannunsu. Sannan kuma masu buƙatar mijin aure, abin da shekara da shekaru aure ya ƙi yiwuwa, duk magana in ta zo sai ta lalace, duk wanda ya zo a tsaye da magana ya lalace, ko kuma wanda gashi ya girma babu aure, babu yanda za a yi auren, babu kuɗin aure, ko kuma irin wanda zaka ga babu muhalli. To insha Allah muna da ayyuka da muke yi akan masu matsalar muhalli, insha Allah za a samu muhalli, ko kuma wanda suke babu kuɗin aure, shi ma akwai irin wannan ayyukan. Sannan kuma ɓangaren 'yan kasuwa muna da magunguna kala-kala da muke haɗawa na ayyuka, ɓangaren kasuwanci, ɓangaren sha da ɓangaren ci da nama da sauransu, suna nan kala-kala. Akwai ɓangaren zobe, akwai mai aiki ɗaya, akwai mai aiki uku, akwai mai aiki ɗaya ɓangaren kariya, akwai mai aiki uku ɓangaren kariya da farin jini da kurjini, akwai kuma mai aiki ɗari ba ɗaya. A yana ɓangare akwai a ɗari ba ɗayan nan akwai ɓangaren da yake na kariya, akwai na buɗi. Duka dai suna nan, in mutum ya kira za mu zayyana mai bayanan da yawa, lokaci ba zai bar mu ba. Sannan.